Yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, mijin yarinya ya auro. Mijin yarinya ye, dattijo, yarinya akwai daru. A zaman da alama wata rana cikin biyu wani sai ya ƙwaro. Idan sulhu ya kama, ‘ya'ya jikoki sai sun taru. Yarinya ‘yar gidan baba, a taɓa ta kaɗan ta ce baba. Mijin yarinya ye, da alama dattijon ya auro.
Na dafa ɗan malela ka ci abincin ko ba ta sinne. Na dafa tsami gaye wainar fulawa abincin kima ne. Ka ƙi cin abinci na, kar a ce ina yi maka horon yawa ne.
Haba yarinya yar baba, sanyin zuciya matar baba. Mijin naki ne ba yaro ba. Idan na biye kwalamar daɗi jikina in ya rikice, aike ma mai love sai kin ƙwaro. Kwaɗa mini zogale da rama dankim shine cimar manya. Idan zaki min farfesu, ki sa gishirinki baya-baya. Ina son in ci tuwon dawa da kunun gero da zaki iya.
Kai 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 kai, ban saba ba, ban taɓa ma testing wannan ba, ban san ta ina zan fara ba, anti na san bata koyan ba. Na gane dai gwaninta ba na yi ma, sai na yi maka kuka an taru.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shi ne tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Halima, kin ga abin Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Dama aka ce da ka haifi gwamna.
Gara ka haifi matar gwamna saboda sai ka fi mora.
To abin da ya faru da mu kenan. Dama aka ce dare ɗaya Allah kan yi bature.
Haka ne. Kuma tsuntsu daga sama gasasshe.
A to. Halima.
Na'am.
Zan ja kunnenki.
Na san ki da shagen surutu wani zubin. Ki samu ko ki ce za ki buga waya, ƙawa, maƙota wasu waye. Kan wannan magana ki ja bakin ki ki gum.
Ne ufararen kenan.
Sai dai na faɗa miki. Kar in ji bakin ki ko in ji wannan maganar a bakin wasu kin je kin gaya musu. Domin duniya yanzu dariya ba so bace. Mutum ne yake maka dariya amma bata kai zuciyarsa ba.
Haka ne.
Ki shiru. Wani wannan abun alherin da ya same mu sai ya tsaya masa a rai. Akan wannan zai iya tsayawa ya hana idonsa bacci ya lalata lamari. Wani kuma ya shiga tudu ya shiga gangare, baya wancan dajin baya wancan ƙoramar, sai ya sami inda za a lalata. Masu tone-tone binne-binne na yi, masu ƙone-ƙone na yi, masu ɗaure-ɗaure na yi, wani ma hana idonsa zai shiga makabarta ya tona kabari ya tura abin da za a lalata. Mu dawo muna zance da karkata kai. Saboda haka Halima, ki iya takunki sai dai a ji yarinya ta tare a gidan mijinta.
Na'am. To malam, to kuma ya za mu yi da waɗancan mutanen?
Duk wacce ba ta son kuɗin nan za ta iya maido min da kuɗina.
Ai Alhaji, ba magana wai ba ko ana son kuɗi ko ba a son kuɗi ba ne. Magana ce ta wace ce wacce za ta shigo wannan gidan.
Ai, wannan abin ba abin da ya shafe ku ba ne.
Alhaji, ta shafe mu mana tunda dai mu ne matan gidan.
Lokacin da zan aure ki, akwai waɗansu abubuwa da kika gindaya sai na bi umarninki?
Haba Alhaji, har da gori haka, me ya zafi Alhaji?
A'a, wai na ji ne. Ko akwai waɗansu sharruɗa da kika shimfiɗa kafin ki shigo gidan nan? Ke kuma DJ, lokacin da zan auro ta akwai waɗansu sharruɗa da kika shimfiɗa?
Ko ɗaya babu. Amma dai abin duba Alhaji, yanzu fa shekaru sun ja. Ba kamar da ba ne. Kuma yau da lafiya gobe babu. Kuma sannan a ji kana shirin rakito aure, ai sai ka samu shiga bakin duniya.
Au, gawa ce ƙarewar cuta. Kuma ko a gadon asibiti idan na ga dama na yi aure, akwai ɗaya daga cikin kun da isa ya ce kada na yi auren? Ko kuma akwai wata daga cikin ku wadda ta haifa min ‘ya'ya wanda za ta ce mun a'a saboda ‘ya'yanta kada na yi aure?
To, Alhaji dai ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Amma don Allah ka gaya mana wace ce. Tana da ‘ya'ya ko kuma sakin wawa ce?
Sakin wawa ko? To bari in gaya muku, za ku ga sakin wawa da idanuwanku.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo, rama cuta ga macuci ba za ta zamto cuta ba. Mai gumau an guma masa ya labarin yake ne. Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo, rama cuta ga macuci
Samira! Samira! Me haka? Lafiyar ki ƙarfi ka fito kalle ki ba takalmi babu mayafi kina kuka, kin haukace ne?
Na shiga uku Farida. Baba ya rushe min mafarki na.
Wane ke ban ma gane ba, wane mafarki baba ya rushe miki?
Wai an ɗaura min aure. Ke da Allah kar ki tara mana mutane mana.
A ki bani in yi farin ciki mana, ranar farin ciki burin mu fa ya cika, kin aure Sagir, Allah mun gode maka.
Farida, na rasa wannan damar.
Ban gane ba.
Baba ya aurar da ni ga wannan tsohon mutumin.
Tsohon mu. Kina nufin Alhaji Sada?
Mutumin da ko a jikarsa zan iya zuwa ta ƙarshe. Wai shine a matsayin mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya baba ba su kyauta ba wallahi, kuma wallahi sun aikata haramci neman aure cikin aure.
Kin san yadda nake son Sagir.
Na sani.
Ki bani shawara, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba.
Ki yi haƙuri. Yanzu ki koma gida. Inna ta aike ni. Zan je mata saƙo, idan na dawo daga karɓo saƙon zan zo gida in same ki. Kin ji? Ki yi haƙuri ki je gida.
Wannan magana ba za ta yiwu mu yi ta a gida ba. Ki bari kawai zan zo in same ki a gidanku sai mu tattauna.
To shikenan, ki yi haƙuri. Yanzu mu je, ki je gida, ki zauna ki jira ni, kin gane? Idan na dawo daga saƙon sai ki taho ki je gidan ki same ni. Da Allah ki sauraron ki damuwa, kin ji, ki yi haƙuri.
Na ji, amma don Allah kar ki gaya wa Sagir wannan maganar.
Kin ta faɗa min magana, kin ji? Ba zan faɗa masa ba, sirrin ki fa sirri na ne. Me yasa zan faɗa mishi? Je, mu je gida, kin ji, ki yi haƙuri.
Kin ga, babu ruwanki fa. Ita dama rayuwa ta gaji duk lokacin da wani ci gaba ko arziki ya same ka, to wani sabon ƙalubale za ka fuskanta. To idan irin wannan ƙalubalen ya fuskanci mutum, me ya kamata ya sai ya nutsu tsaf, sai ya toshe kunnensa, ya rintsa idonsa kuma ya gwam, ya yi shiru. In ya yi haka, sai ya ci arzikinsa cikin salama ba tashin hankali.
Dama malam, wai kan mu yi harkar karanta ne, kan mu zo wa kai mutunci mai karanta shi nake gudun mana.
Yau ce irin karanta? Ke kika santa? Ina ruwan kuɗi da wani karanta ko kuma rashin kyautatawa? Ai in dai da harkar kuɗi bai san waɗannan ba. Dama can Samira ba matar ƙananan yara ba ce. Samira matar manya ce. Allah ne isaka haka za ta faru. Dama an ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki, a rashin tsayayye akan samu na tsaye. To shi Sagir a tsaye yake, bata samu tsayayye ba. Tun da tsayayye ya zo sai a tura na tsayen.
Wannan gaskiya ne, tun da Allah ya mana gyaɗar dogo ya ba mu zankaɗaɗɗiyar yarinya, yarinya ɗaya tamkar da dubu, kuma mu ɗauka miƙa wa talaka, ba ai wannan da sake.
Alhamdulillahi da idan ki ya buɗe yanzu, da kin makance, kin rintsa ido. Ana nuna wannan ƙoƙarin nuna miki gabas kina rintsa ido. Ai wannan harkar ta arzikin nan alhamdulillahi ta zo ta sami mu kuma za mu ci. Amma da mun ce za mu zaka ta zuciya wai mu ringa mutane kar su ci da mu da arziki mun yi hannun riga, sai dai mu je a makota ko kuma mun wuce bakin titi mu ga wancan a ce mai arziki ne. Balle gashi lokaci ya ja, ke ba ƙara haihuwa zaki balle za a ce zaki kuma haifo wata macen ta girma mu samu wani mai arziki abu.
A'a.
Gwanda ma ni Allah ya taimaka na samu wata na aura za ta iya kyankyashewa.
Ha, malam, ban gane ba zan ƙara haihuwa ba, finka na yi ko shekaru na fika? Ha?
Ai ki da Allah kin gama. Ai wai misali nake.
Ni ba ni A'a malam, wasa wasa banda zungurar uwar miji da kuciya, ni da kai babu wanda ya sani a tsakaninmu waye ba shi da kwan aihuwa mai yawa. A cikin mu gaba ɗaya babu wanda ya sani, don haka a barka za a cikin gashinta. Yawwa, Allah ba mu zan kaɗai ɗiyar yarinya ƙwaya ɗaya, yarinya mai ƙashin arziki. A bazzance kawai.
Mu bar wannan ma maganar. Ga abin da yake gaban mu, bari in tashi mu bayan yarinyar nan kar mutane su dinga tambaya me yake faruwa a sirrin mai tunu. Duk da dai kin bani tabbas kin ce kina tunanin ba za ta je ko ina ba sai gidan ƙawarta. Bari in je Halima.
A'a, ai malam na gaya maka babu inda za ta je. Idan ma zuwan za a dubo ta, ni ka ƙyale ni in je in dubo ta sai in da ita.
Tashi maza ɗauko gyale ki je ki bi bayan ta. Amma dan Allah inda kika
Yawwa, ga ta nan ba yar halatta ki ambato. A'a, yadda aka haifa tsiya na bacci ya aka yi ne. Yaya, yaya, yaya. Kina ji ko? Saya in miki bayani in gaya miki wata magana. A'a, sha hawayen mana. Da majina me haka?
Ni wallahi Umma da in auri mutumin nan gara na sha fiye fiye.
A sha, a sha, a sha.
Hajiya Zainab, anya ku Alhaji ba zolayan me yake yi ba?
Na'am. Kin ga alama a fuskarsa. Kin san Alhaji ba da wasa yake yi ba. Wasa yake zai ɗauki wannan kuɗin ya ba mu?
To ko kuma dai uwar wannan yarinyar Munira yake so ya dawo da ita.
Kuma dan zai maido da ita shine zai ba mu kuɗin faɗar kishiya?
To ai dai kin san halin Alhaji ko akwai shi da kyauta.
Kuma fa zai iya zama gaskiya. Saboda Manira ba ta zama gida kwana biyu. Wataƙila shiri suke yi da uwarta.
Tabbas haka ne. Sanin tana haihuwa shi zai sa ya iya maido da ita. Ba ki ji kwanan nan hagorin haihuwa ake mana ba?
Ƙila rashin lafiyarsa ce ta tada mai hankali, ya ga gara ya dawo da uwar Manira don su samu kaso mai yawa.
Tabbas haka ne. Kin ga yanzu ai ko gado za a raba? Ai tudu ɗaya ne, amma idan ta dawo kin ga abin ai ya zama tudu biyu, sai su samu da yawa.
Wata sabuwa in ji 'yan caca. Anya Hajiya Dije in ta dawo gidan nan kashinmu bai bushe ba kuwa.
Ita ta isa? Haba da Allah.
Ai ko kura ta san gidan mai babbar sanda. Ai ko uwar wancan yaron shi ma namiji kenan ta dawo duniya babu abin da za ta iya yi, ballantana ita mai mace.
Duk da haka Hajiya DJ, yana da kyau mu canja salon takunmu don mu tsira da mutuncinmu.
Ki barta ta dawo gidan. Kin san an ce ba ka sanin zurfin ruwa sai ka shiga tsakiyarsa. Ta dawo ɗin, ai irin kalar karatun irin kalar bitar da za mu bata.
Duk da haka ina so mu haɗu gaba ɗaya tun da yau ni nake da girki. Kin san Alhaji in ya ji abinci yanda yake zuba zance.
Tabbas, kin san lagon Alhaji. In dai abinci ya masa daɗi, musamman in ya ji magi, to babu abin da ba zai ci ba. Hakan yayi.
Ina jin ka Isa.
Idan nan fa na je tiriri sosai, wace waina ke toya ne a ciki?
Waina gero.
Me haka kuma kai matsala ta da kai da abin da za a yi da kai sai ka faɗa.
Waina gero ta shinkafa ko kuma ta masara?
Waina gero ai ita ake yi a gidan masu kuɗi.
Eh, wannan kuma gaskiya. Haka ne.
To tambaya ta yi dai na bashi amsa daidai da tambayar da imin.
To ai kai matsala ka ne duk lokacin da za a yi maka magana za a faɗa ma abu sai ka yi ƙoƙari ka gwaba mutane magana.
Ba karen da ba bara ba, sai ya san komai, duk wainar da ake toyawa a cikin gidan nan ya fi kowa sani tunda shi ke kara kaina, amma sai ka zo ka dinga zungura cikin mutane kana jin ake physical a environment ɗinsu, lalle sai ka samu information a bakin wannan bawan Allah me ya sani.
Wallahi.
A buɗe min in san me ai kwana biyu baka ban samu na kuɗa ciki ko.
In ma baka shiga ba kara kainan da ake a gidan baka san komai ba. Wannan duk wannan birbijimar da ake da dattijan nan ba da kai kuke kulla tsiyar ku ba.
Da Allah me yake faruwa cikin
Ka san ne ni da kai babu wani da ka faɗa kwane-kwane, amma ni ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba.
Ba ma magana ku yi shiru ku yi gum. In dai sabgar gidan nan ce wallahi ba sirri dai a cikin gidan nan bai da kasan a kasuwa ko tasha in aka yi abu in ta yi tsami muna nan za mu ji warin ta yi.
Ayo ai ba ma sai an kwan ba.
Kai dan iska.
Waye ne?
Samanin Fatihu ne dan iska.
Ai samanin Fatu ai Allah ya shirye shi.
Ina zuwa. Na fi ka iskanci.
Tsaya ka ji.
Wallahi na fi ka tsiya.
Dan da aka zauna.
Karnuka suke sako wa mutane ba ruwan A wannan fagen aiki na ne ba ruwan sai su sako wa mutane karnuka a gida.
Dan Allah.
Same Ɗan iska.
Har da gigs. Har da gigs. Har da gigs masu caki tumbi.
Da an tashi an yi magana ka ce mafarauci ne kai. Gashi kare na tsorata.
Kana ji ranka ya daɗe. Ka san ni din da ɗan adam yake na girmama shi.
Na gode.
Ku yi wa Allah da ma'aikin Allah in kun yi abu a ban ɗakin nan ku dinga fuloshin yanzu zaman nan gagaran mu yake.
Shi ya shiga ai.
A dinga fuloshin. Na'am.
Da Allah a bar wannan magana. Me yake faruwa cikin?
To ni dai zan ba da shawara. Mu yi shiru mu lullaba kan mu asiri mu ban maganan nan. In kuma an ƙi ba za a ƙi gani ba, magana ta gaskiya. Kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Mutumina dan Allah shiga gidan nan ka laliban dan wani abu.
A'a ai abin da yake faruwa ni ai daga inda na da daga rake tunda daga wani wadan kariya koro ka.
Ba Samira, kukan nan ya isa haka. Eh, kukan ya yi yawa ya isa. Kuma kina cewa za ki kashe kanki, idan kika sha guba kika mutu, idan kika je lahira Allah ƙona ki zai yi. Haramun ne addinin kika sha guba ka kashe kanka. Ha? Ki haƙuri, ki shiru.
Dan Allah Umma ki tausaya min mana. Wallahi ina son Sagir. Mun yi wa juna alƙawarka da dama.
Ke! Dalla rufe mutane baki. Ko tattabaru ne ku tare aka kyankyaso ku saboda alƙawari sai kun rabu. Mu za ki mai da ƙananan mutane? Mu za ki mai da ɗan iska? Ina kika taɓa ganin mace ɗaya tana da maza biyu? An ɗaura miki aure, namijinki ɗaya muka sani, ba biyu ba, sai kin rabu da shi.
Malam lafa lafa wannan yarinya ba sai mun bi ta a hankula.
Amu alaikum salam.
Wai sai gidan kira Samira a waje.
A'a, bi a hankali ma kanki karya kashi.
Ta ki me haka? Tana ki kama kanki kare gudu ya barki. Ki nutsu. Je kaka ce tana zuwa, je kaka ce tana zuwa.
Ai ki ciwo kanki ciwo.
Kama kanki kare gudu ya barki. Ki nutsu. Ke matar aure ce yanzu. Kin ji sunan Sagir kin zamburkin miƙe. Ke da shi haihata haihata. Kin yi nan yayi nan. Kin ga bari in je a yi ta ta kare wata tsaura ya zagi mayi. In je wa tukar hanci ya san cewa yanzu gidan nan ba gidan ubansa ba ne balle ya ringa zuwa.
Ya dai kamata.
A'a.
Za ki kama kanki, ki kama kanki. Na aurar da ki. Sai dai za ki nuna wa duniya ba mu isa ba.
Ah, ina kwana baba?
Ha, lafiya lau, tashi tashi, ai kaga tashi kawai, durƙuso ya ƙare, ya aka yi?
To Allah dai sa ba laifi ne ba baba.
Oh, ba kai laifi ba. Amma dai ba za ka rasa laifin ba. Laifi ɗaya kawai da kai shine da ka shigo rayuwar 'yata.
To ai baba, shigowa rayuwar Samira hakan ba yana nufin zan raba ka da ita ba ne. Ai duk dai yadda za a yi, ai Samira 'yarka ce. Ni kuma kawai dai mata za ta zama a gurina shine kawai.
Kai yasa da matsala. Domin kai dai ɗin nan da ɗana ne. To kaga ni da ba zan taɓa barin kai aure yanzu ba. Domin ko shekarunka ba su kai kai aure ba. Balle ka ce za ka shiga sahun manya.
Wala baba na isa, ai yanzu haka ma gini na nake ta ƙoƙarin in kammala saboda ci can baya ma na gama dama wasu 'yan filoli ne guda biyu, kuma in Allah ya da kafin lokacin ma na san a gidan za ta tare. Amma an ban da wannan ba wani abu ai.
Kai ka ji ko? Ai na gaya maka baka kai ba. Da sai ka bari sai ka tsaya da ƙafarka tukunna. Lokaci ɗaya in ka kalla ka ce yau ginin nan sati ɗaya nake so in gama shi, sai ka yi. To shine na san cewa ka isa. Amma baka isa ba yanzu kake nema sai ka ƙone. Kana ƙaramin ka kake so sai ka shiga sahun manya. Ba fa abin da yake cikin a waɗannan ƙananan shekarun ka illa yanzu ka koma ka zauna a kasuwa ka nemi kuɗi. Amma kana yin auren yanzu zuwa za ka tara wa kanka wahala, kanka kai wani lokaci za ka ga cewa in nan ka buka da ka sai ka kamar kai ne yayana. Ka tsufa. Sannan ni dai da zan baka shawara ka haƙura da auren nan, ka koma ka zauna ka nemi kuɗi ka huta.
Wato baba, kalaman ka ni wallahi gaba ki ɗaya sun fara tsorata ni.
Yau ai dama so nake ka ji tsoron. So nake su tsorata ka ka ji tsoro. Ka samu ka sai mu ka je ka nutsu ka tsaya da ƙafafuwanka, shikenan sai ka daina tsorata. Amma dai yanzu so nake ka tsorata.
Anya baba, ina tunanin kamar ko zance fa kake ta.
A makuwar hanya na yi. Na ce makuwar hanya na yi ba ta zance ba.
Baba, ni dan Allah ka yi haƙuri da yanzu kafin in ce komai, na san ranka ne ya ɓaci. In ma wani ne ya ɓata maka rai ko a danginmu ni sai in je in same su, amma ni dan Allah ka yi haƙuri irin wannan maganganun baba, in ma ɓata ma rai akai. Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Hande yan bana in ji Fulani.
Sai in yi magana da ita, tana cikin ko?
Shiga ciki ka duba ta. Shiga ciki ka dubo.
A Allah ya huci zuciyarka ba.
A ka shiga ciki ka duba ta tunda gidanka ne.
A ai haƙuri. Ni ba haka nake nufi.
Kaga, na so in maka magana ta manya, in ma magana da zance na manya, amma na lura ga baki ɗaya kwata-kwata kwakwalwarka ba ta fahimta. Baka fahimci inda na dosa ba. Ka san me nake so da kai? Ni dai kaga dai 'yata guda ɗaya budurwa ita nake da ita a cikin gidan nan. To yanzu ba ni da wata budurwar 'ya. Shi yasa nake so da Allah daga yau kar ka ƙara zuwa cikin gidan nan. Kar ka ƙara zuwa domin 'yata Samira an ɗaura mata aure yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai mun ga ke sai nake suka fahimta kenan. Na aurar da ita. Kaga ko yanzu da auren igiyar auren wani akan ta, ba za ka ringa zuwa kana lallaɓawa kana nema ka hallakar min da ya ba, ka hallakar da kanka. Sai saka in ka je gida ka gaya tsofaffi na aurar da ya. Yawwa, na sami mai gama wanda zai riƙe iya riƙe 'yata na bashi.
Baba, baba ka bari mu yi magana kai baba. Baba dan kai min rai baba.
Kai ka gani, ka nuna cewa kai yaro ne. Ni a cikin dangin ku ne ma kama da wanda zan iya wasa, ɗan hularka ka saka ba sai ka da hula ba. Da ka isa ana magana ai tsaya za ka yi a namiji ai magana, amma sai ka yadda leda, ka yadda hula saboda ƙuruci yana jan ka.
Wallahi baba, in ma wani abu aka faɗa a kaina wallahi zan ba ma abin da nake yi ne.
Zan kuma nanata maka daga yau irin rana irin ta yau. Wannan zuwan da kake gidana da safe, zuwan da kake gidana da rana, zuwan da kake daga in ka zo an yi isha sai ka kai kusan 12 a ƙofar gidan nan ta ƙare. Nema katanga da yata, na aurar da ita, da igiyar wani a kanta. In ko ka ƙi ba za ka ƙi gani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗebi abubuwan ka je gida.
Baba.
A'a, ce Hassan. Ce Hassan, domin yanzu ni ba babanka ba ne na wadda ta kake bibiyowa din na zama babanka na raba.
Baba.
An da in bani in ji Fulani Hassan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ke ga mai gidan naki an kira. Bai kika ce, bai kika faɗa?
Yallaɓai, kullum za ka gan shi busu-busu, gashi ko ya yi wankan ma sai yi kamar bai yi ba.
Man Kabiru, to kaji abin da mai ɗakin ka ta faɗa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Wannan matsala ta Malam Kabiru ba ta tsaya a kansa kaɗai ba. Matsala ce da ta shafi duk al'umma, musamman a wannan lokaci da muke ciki na hunturu.
Allah shi taimake ka, ni na san wanda zai maganin matsalar nan.
Har akwai wanda zai kawo yallaɓai gyara, kaji zai ma kishiya.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa, ka ji ta luwai tana sheki. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa wanda yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yarda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Adalci a ciki kuwa?
Adalci.
A ce wai ranar da aka kawo amarya cikin gida.
Mu fa aiki muka fito, je ka buɗe mu gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan kika fita a raye shine sai ki alfaharin haka.
Daren Amarci zai fara zuwar muku a Gano Mobis da misalin ƙarfe 8 da dare. Kana zai zo muku a Algaita TV da misalin ƙarfe 8:30 da dare. Zai fara zuwar muku a duk ranar Laraba 31 ga watan Disamba 2025. Daren Amarci yana nan tafi.
Kina ji Samira? Ita fa mace ba ta da wani daraja idan har ta yi kuskuren zaɓen abokin rayuwa. Rayuwarta ba taɓa inganta ba. Kin ji?
Kuma ina jin tsoro kar Allah ya kama ni saboda yaudarar da na yi masa Sagir.
Samira, Allah baya tambayan bayansa akan abin da shi ya zaɓa masa. Kin taɓa ganin wata ta auri mijin wata, ko kin taɓa ganin wani ya haifi ɗan wani? Ai ba wannan zancen. Idan da Allah ya so, sai Ubangiji ya aura miki Sagiru ya zama mijinki. Tunda Allah bai nufa ba, Allah sai ya kaddara miki Alhaji ne mijinki. Sai ki yi haƙuri ki karɓa hannu biyu biyu, nasarar ki ce wannan.
Amma Umma, kin san Alhaji ya mun tsufa a matsayin miji.
Wani tsufa Alhaji ya miki bayan ga kuɗi masu gidan rana? Ai ba maganan tsufa. Kin gane? Ke abin alfahari ne, mu ma mu yi alfahari da ke. Allah ya miki albarka. Yau ta sanadinki iyayenki za su keta hazo. Ta sanadinki za mu canja gida daga cikin gidan da muke, kuma a shigo da ke unguwarki, anguwarku, kina bayan mota a kwance, direba yana janki, an kunna miki AC, ƙawayenki suna kallon ki. Samira ta.
Banza aikin wofi. Ai matsala harkar matsiyaci wanda bai gaji arziki ba kenan.
Subhanallah, malam kai da wa haka?
Ni da waye kuma da wannan shashashan yaron Sagiru.
Ana nuna masa gabas ya ce shi ya zaɓi yamma saboda bai san da rayuwa ba.
Ai kuwa gare ya nemi gabar ɗinsa, ita wanda yake haƙilo a kanta tuntun ta zama 'yar gari, idanta ya buɗe, idanta ya waye.
Ban gane ba.
A'a.
Allah Halima. Halima, wani irin ƙulumboto ko surkulle naku na mata kika samu? Kika canja wannan lamari a ƙanƙanin lokaci. Yanzu na fita yarinya tana ihu tana kiran sunan Sagir tana cewa za ta sha guba a kan Sagir. Yanzu kuma na dawo sai in ji ta canja jiha, ta canja gari, magana ta canja?
To ai da malam an ce hanyar lafiya. A'a shikenan, zama ne na san me na gaya mata, na nuna mata annabi ya fako, na ɗora ta akan layi, ta sauka akan layin keken bera.
Kai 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 ai. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila.
Amin malam.
Samir, Allah ya miki albarka. Ai bata sake zani ba.
Eh.
Tashi za ku yi, ba zama za ku yi ba. Ki shiga ɗaki da naki da nata, duk wani abu da kuka san mai amfani ku haɗa shi. Na sawa a akwati a sawa, in buhu ne, in ma abin nan ne a je a siyo gane mazgo ku saka. Duk abin da kika ga bai miki ba, bai da amfani ba, shi za mu ba da shi.
Allah da gaske. Ai kai duniya sabuwa. A'a, ai wata rana yana albarka.
Abin da ake nuna miki kenan. Ana nuna miki amma ake kina rantsa ido.
Ai wata rana.
Allah ni ma bari jin same shi.
A to sosai. Ya gashi ai wata rana da lafiya. Allah ya tsare.
Dinas Production.
Sannu Alhaji.
Yawa, sannan ku da zuwa.
Sannu Alhaji.
Alhaji, dama mun zo ne muna so mu yi magana da kai.
To, ina jin ku.
To, Alhaji, ko za ka karya dai? Na ga tun safe baka zauna ba.
A'a, kar ki taɓa damuwa. Ai irin farin cikin da nake da shi ya cike min ko ina, yunwan da nake jin ma babu.
Amma Alhaji, ai babu farin cikin da zai gusar da yunwa. Kuma in ba a ci abinci don daɗi ba, ai a ci don yunwa.
To shi kenan, tunda dai kin matsa zuba.
To.
Amma tsaya tukunna, wannan haɗin kai da kuka yi kuka taho ɗin nan, anya lafiya kuwa?
Alhaji, ciki don na rako Zainab gurinka. Na ga ai ba na abu ba ne, kuma ma ba akan mu aka fara ba.
To yanzu dai ina jin ku. Da me kuka zo?
Alhaji, dama hasashe ne muke yi na matar da za ta dawo gidan nan. Kuma sai muka ga gwara mu zo mu ji tabbas a bakin shi ko?
Ikon Allah. A sai dai har kun gano wanda za ta shigo.
To, mu dai a hasashenmu ya wuce maman Manira.
To madalla. Tunda kun gama hasashen za ku iya tafiya.
Haba Alhaji.
Salamu alaikum, baba. To shikenan, zan turo yaro na Dauda. Babu damuwa baba, ai ba godiya tsakaninmu. A huta lafiya, a gaishe da amarya kuma. Yawwa.
A'a. Ca nake karyawa za ka yi kuma ka tashi za ka tafi.
Yaushe kuka fara tuhuma ta akan abin da zan yi a gidan nan?
To amma ko ba komai dai ai yau rana ta ce ko?
Eh, gaskiya ne. Sai ki zauna ki jira.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo, Ramatu ta ga macuci.
Hajiya, ba fa Baba Munira zai dawo da ita gidan nan ba.
Tabbas na yarda da zancen ki Hajiya Dije. Ni da hankali na ya karkata kan wata tsohuwar bazawara.
Zancen ki dutse. Ƙarshen ta irin tsofaffin zawarawan nan ne masu auren alhazai masu kuɗi waɗanda da sun shigo su kuma dama suna kusa da rami. Kin ga shi kenan.
Ai ba zai yiwu ba. Dan ba za mu zauna muna kallo ta zo ta rusa mana shirinmu ba.
A'a a'a a'a, ƙyale ta ta shigo. Ba komai, ta zo. Kaidinmu da shige da ficinmu wallahi zai sa yadda ta shigo haka za ta bi ta koma.
Kuma fa kin ji gaskiya. Ta shigo muna jira.
Dole ne in yi kuka a dangi ba uwa da uba na rasa ba. Na tuno lokacin babata wanke-wanke zuwa yin shara ni fa na ce ba za na bari ba.
Haba, haba Dauda. Kai matsala ta da kai ruwa da Allah.
Ba mako ba?
Haba Dauda, ya da saurin rufewa.
A to ba gashin kanka kake ci, ina shi gashin kai na bai biyan ka ake biya na ake.
Amma dai ai dai ka san rowa ba ta da kyau ko?
Eh, rowa ba, amma mako ba. Mutum da ba zai ci kuɗinsa ba.
A nufin ka ni ba na tauna na kuɗin.
A baka taunawa.
To ba ma wannan ba yanzu. Me kake ci?
Kwai da taliyar yara. In za ka iya kai ma ka sa kuɗinka ka ci.
A yau ni me ma zai kai ni ma da ka abin da zai samu basir. Ni na ta ma dan wake kake ci har nake ta sauri kaman faɗi.
A ɗan Kano ma zan ciyo. Baba ɗan Kano ma zan ciyo ba basir ba.
Kai fa matsala ce da kai ba.
A kai na ka kai na.
Dauda.
Na'am. Isa.
Al'amarin ka fa ba fa ka duba rayuwa ba.
Wallahi kana cin alfarmar sunan annabi ne da kai. Ni ma kuma dan sunan annabi ne da ni.
Shi yasa nake ƙyale ka ba.
Dauda ni ma nake ƙyale ka.
Ina Dauda yake?
Allah ya biya ma, Allah ya taimake ka. Barka da fitowa. Allah ya taimake ka.
Ya haji.
Allah ya taimake ka.
Lafiya?
To kai Isa na kira ka ne?
A Alhaji wai yadda na ga ka fito ne a hautsi ne shine hankali na bai kwanta ba na ga kwandan zo in ji me.
To je ka bakin aikin ka. In ka koma. Je ka, je ka.
Ya ce ka je.
To.
Ya ce ka je. Ya kamata in babba yi magana a riƙa sauri. Ya kamata a je. An sace gwiwa. Ya kamata a je.
Je ka bakin aikin ka. Ina so ne ka je gidan can.
To.
Ka gama aikin gidan gaba ɗaya.
Na'am.
Domin yau baba zai tare na.
To.
So in ka gama cin abincinka, ka je can ka je ka same shi.
Alhaji ai aikinka ba sai an ci abinci ba. Ai kawai na wuce na je na aiwatar.
A'a. Ka gama ci sai ka je.
Allah ya taimake ka. An yi an gama.
Eh, ka je ka same shi.
Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya mai da kai lafiya.
Shi.
Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Amin.
Alhajin Allah da Rasulu. Sallah maka sallah Madina.
Anya Sagir, kunnuwan nan naka sun ji maganar nan da gaske kuwa? Anya sun faɗa ma gaskiya kunnuwanka?
Wallahi baba, babu wasa a maganarsa. Abin da na faɗa muku shi ya faɗa mu.
Ni ma fa mai gida sai fa da na jinjina magana nan da ya zo ya same ni da ita.
Gaskiya Sagir akwai alamar tambaya a cikin maganar. Dan yanzu maganar da muke kai ita ce bayan magariba za mu je kan magana aurenku.
To, ni dai bai taɓa min maganar wasa ba, kuma ban samu ganin Samira ba. Wannan dalilin ne ya sa ma ni yadda da maganar da ya faɗa min.
Kaga, kawai ka tashi ka tafi kasuwa. Komai za ka ji daga gare mu.
Baba, zan iya zuwa kasuwa ba. Zan dai je ɗaki in kwanta. In ya so sai in saurari abin da kuka tattauna.
Ikon Allah. Allah kakka jarabi yaron nan da rasa yarinyar nan dan ya saka ta a cikin ransa diwa.
Shirme ne irin na Sagir kawai. Saboda kawunta ya zo har gida fa ya zo ya same ni. Sallama nan da aka yi, shi ya zo ya same ni fa kan maganar mu je a ɗaura musu aure.
To Allah isa.
Amin.
To yanzu za ka je gidan kawun nashi ne ko dai?
Eh, Ai sai bayan magarba.
To.
Sai in biya ta gidan yaya. Daga can in ya so sai mu wuce.
To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
Yawo, bismillah Alhaji, bismillah baba. Bismillah. Kaga shi ainihin wannan banɗakin ba a amfani da shi sai da ruwa. Kuma na zama ne, ba irin naku ba ne na tsugunu. Ka san rabawan bawa da arziki mutuwa.
Gaskiya.
Eh, Allah ne ya kawo.
Masha Allah.
Ya za a yi da yin Allah.
Wato Sani, Hassan, abin da zai hana ni kwana a gidan nan sai dai wata ƙaddarar Ubangiji, amma Allah ya a gidan nan zan.
Allah
Insha Allah.
A'a.
Kai kai kai.
Masha Allah. Dauda.
Baba.
Sanni da hidima.
Alhaji fa ya ji kaka.
Aya, sai dai godiyar Allah.
Shegiya naira.
Ka ji ko.
Alhaji ya maka abin da kake so.
A tsakaninmu da Allah sai godiya. In Allah ya turo maka abiyar rabanka ne, ko a ƙarƙashin ƙasa kake sai ka samu.
Kuma shi dama haka arziki yake, in kai ba kai ba sai ka haifi abin da zai yi.
Haka Allah yake. Shi ai Ubangiji ba yadda bai iya ba.
Wani muna ta zuba. Wai yanzu duk wannan kare kainar da kaiwa da jallu kujallan da muke akan wannan saugar. Hassan, ka ga yaya kuwa? Kar fa mu zo mu riƙa tufka.
A'a, ba magana Ba magana tufka da warwara.
Ta warware.
Hassan, kai dai ka san halin yaye da kafiya da dagiya. In muka daka ta tashi, wannan arzikin da Allah ya kawo mana ba za mu same shi ba. Ba za mu taɓa shiga ciki mu dandala ba.
Gaskiya ne.
Shi isa na ƙyale shi na yi shiru ban gaya masa ba. Ya ji daga baya. Idan an gama komai komai ya lafa an nutsu sai ya ji labari. Lokacin kaga ba wai zai iya hanawa ba. Sani, kai ma ina roƙonka don girman Allah ka ja bakinka kai shiru, kar ka gaya masa in komai ya lafa ya ji, kar ka gaya mar yanzu.
Bakinka.
Kannan kafarsa.
Haba Hassan. Ai bakina ina ni ina surutu, ni da nake son yanzu can gidan in ka baro nan fa nake son ni kuma sai in koma. A
yayi, ai na ga zan baka zaka koma insha Allah ba haya ba.
Kana ji malam, yadda aka yi abin nan anan a haƙa abin ne.
Haka ne.
Kar a ji kar a gani.
Gaskiya ne.
Eh, saboda arzikin nan yanzu ku fara dandala. Wannan Alhaji babu abin da ba zai baku ba a rayuwa yadda yake son yarinyar nan sai.
Insha Allah.
Dauda. Dauda.
Na'am.
Dauda, sanu da ƙoƙari Dauda.
Yawwa.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah yanda Alhaji ya dubi dan uwan nan nawa. Allah ni ma ya
Ya dube mu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Banda ma dai Banda ma dai daga ƙauye na zo ba wayewa.
Salamu alaikum.
Ai Allah ne san abin da zan ɗiba.
Lallai gaskiya kin bani mamaki. Ni da muka rabu da ke ai na tunanin zan zo in iske ki ana miki ƙarin ruwa, amma na ganki ras da ke babu abin da yake damun ki.
Akan me? Sai ka ce wacce bata yadda da ƙaddara ba?
Gaskiya mana. Shi sa kika ce in zauna a gida in jira ki. Ina ta ina jiran kika kuma kira ni a waya wai in taho gida in same ki.
Wallahi tallahi.
Ni fa abin ya fara bani mamaki. Na kamar kuɗin Alhaji suna so su ruɗe ki.
Ba wai gida kyauta, ga mota, ga ma'aikata a gida. Akan me ba zan bi ta yin Alhaji ba?
Kina so ki ce mini wai Alhaji ya ba wasu Abba gida kyauta?
Ƙwarai kuwa, ina tunanin yau ma za mu tare.
To amma Samira, karatun ki fa?
Karatu? Ai idan kika ji mutum yana maganar karatu, to ba shi da makama ne. Yanzu fa matar Alhaji nake. Me karatu zai tsinana min?
A'a Samira, kar ki sake ki wannan kuskuren. Karatu ya fi ƙarfin ki ce me zai tsinana miki, domin shi kaɗai ne ba a talaucinsa, zai taimake ki a rayuwarki a duk inda kike. Kar ki kuskure, za ki kuskuren auren Alhaji a haka.
A'a, a'a. Ya na gan ku a tsatsaya nan ba ku shiga kun je kun haɗa mana kayan ba. Malam fa ya ce yana dawowa tafiya za mu yi.
Wallahi Umma ni na gaji.
In gaji to shikenan, idan kuka shiga haɗa mana kayan, sababbin kayanmu na sallah duk su za ku haɗe mana, tsofaffin ku bar su. Ke ma na kar ki ɗauki komai daga ciki. Farida.
Na'am inna.
Idan kina son wani abu daga cikin kayanta sai ki tsintsinta, kin ji?
Kin ga ƙawata, mu shiga daga ciki, in akwai kayan da kike so sai ki zaɓa, saboda kin san komai sabo zan tara.
Bana buƙatar komai da ya shafe ki, bana son komai daga gare ki. Wallahi tallahi hakkin Sagir ba zai bar ki ba.
Ko ke ce a matsayina Farida, abin da nan shi zaki yi. Kin ga idan wannan abin ya miki ciwo ki je ki samu Sagir ɗin nan ku daidaita mana.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Ke da Allah.
Kin ga ki zo mu wuce ki taya ni in haɗa kaya. Idan kuma ba za ki taya ni ba ki tafi gida. Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
A'a. Munira. Yaushe kika dawo?
Wallahi tun ɗazu na ɗakin ga na shigo na ji gidan tsit, falon ba kowa. Ni kuma kawai sai na wuto ɗaki, dama na gaji ne kwanciya ta.
Ayya. To ya wajen maman naki ya take?
Umma Zainabu, yaushe kika fara damuwa da zancen mahaifiyata?
Ai kulawa ce. Na ji dama kin ce za ki je ki gaishe ta.
Haka ne? To, tana nan lafiya lau.
Munira. Ni kuwa na ce kina da labarin abbanki ya ƙara aure?
Aure kuma? Waye aura?
Wata tsohuwar bazawara ce. Duk ta rikita shi.
Abba na, Abba akwai kwashe-kwashe. To, ina mashi fatan Allah ya sa a wannan karan ya samu farin cikin da yake ta nema.
Ban gane ba. Munira, kina nufin mu ba ma bashi farin ciki kenan a gidan nan?
A'a, Umma Zainabu. Ni fa ba haka nake nufi ba, kawai dai namu mahaifina addu'a ne.
Laifina ne da na zo in gaya miki, abbanki ya kusa kwaso miki abin kunya. Gwanda mu jaje ne, amma ke in baki hankali ba, fita cikin ƙawayenki ma wallahi sai ya gagare ki.
Mijin yarinya idan da rai ka sha kallo, rama cuta ga macuci ba za ta
Kai, magana Umma Zainabu fa tana kan hanya. Tabbas duk aure aure ne, duk aure sunan shi aure. Kar in ce ina zaman lafiya Abba ya je ya kwaso min abin kunya na kasa shiga cikin mutane, na shiga uku. Kai wannan tsoho.
Ba za ta zamto cuta ba, mai gumau an guma.
Hello Umma na.
Anya Garba, ka yi bincike akan wannan magana kuwa?
A gaskiya ya ban tabbatar ba.
Yanzu ina Sagir yake, ko ya tafi kasuwa?
Ai tuntune ya dawo yana ɗaki. Tun da ya shiga ɗaki bai fito ba. Sallah ma fa ɗakin yayi. Kuma ina ji mahaifiyarsa ta nemi masa magana abinci yake ce mata zazzaɓi yake ji.
Anya wannan maganar da Sagir yake faɗa bata zama gaskiya ba kuwa?
A gaskiya ban yarda su Malam Hassan za su yi mana haka ba.
To yanzu tun da lokacin sallah ya yi, bara mu sallar magariba, bayan sallar magariba sai mu je wajen gadin don mu binciki wannan magana.
Gaskiya ne, yaya, ta inda aka hau, ai ta nan ake sauka.
Bari bari musantana da iyaye kar wani waiwai.
Wato wannan maganar gaba ɗaya ba ta da wani tushe. Dama fitowar nan da ka ga na yi can gidan Hassan ɗin zanje akan magana auren.
Shikenan, wallahi ka san maganar yara shiriri ta ce, don haka ban kama maganarsa ba. Shi ne ma ya sa na ce mu zo mu sanar da kai abin da muka tattauna.
To in haka ne bara in ɗauko mana shimfiɗa a ciki mu zauna he mu tattauna. Ko kuwa?
Ai mu abin da ya kawo mu magana dama ce ta bikin ta ɗaura auren. Saboda haka tunda ka ce za ka tafi can gidan Malam Hassan ɗin, ai sai mu tafi tare. Wannan shine kawai abin da za mu yi.
A'a. Wato abin da zai faru shine ku bari sai Allah ya kai mu gobe bayan sallar Juma'a sai a ɗaura auren a masallaci.
To shikenan, ina ganin hakan ma yayi, don haka kawai bari in baka sadakin in so gobe sai.
A'a, ku bari ku tafi da shi gobe in Allah ya kai mu so ku dawo da shi.
To shikenan.
Ai yayi haka.
Allah ya sa da mu za a yi.
Shine Amin, Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu gobe.
Wannan shine abin da za a yi. To Allah ya kai mu lafiya.
Amin dan
Samira. Samira.
Na'am Umma. Wallahi Umma ciki na ya cika. Ajiye min kaso na a sa min a firij da safe zan ɗumama.
Samira kenan, idan kika ji ana ce a raba abu ko a kasa abu, to abun kaɗan ne, amma idan abu ya wadata to ai ba a raba shi. A wadace ake da shi fa.
Baki gani ba?
Kina ga babanki Ya ci kazan nan, ya ci kazan nan, amma ta kasa isarsa. Yanzu da kansa ya je tukunya ya ebo san ransa. Ya zaɓi gun da yake so ya ebo ya zauna yana ci. Ya kasa koshi.
To me laifina? Idan Allah ya baka abu sai kai ma godiya ko? Biki gani saboda tsaban ma na wadaci ba? Ba na tauna gashi, kawai tsokar nake cirewa, fatan ma ina yaɗa ita ina ajiyewa a gefe. In ya so ƙashin Allah ya kai mu da ƴar fatar da safe ki tattara ki ba magunan abin nan. Ko kuma a maƙota da masu so sai ki wasu don zai musu amfani ko a miya sasa ya ƙara zaƙi.
Samira, kin kira Alhaji a waya?
A'a Umma, ai ba ni da lambar sa.
Ba ma za ta kira shi ba ai dama. Ok, Samira, ina wayar ki nema?
Ka ta Abba.
Abin da nake so da ke, ki cire layin ki daga wayar. Allah ki kamo wayar, zan yi amfani da ita.
Ban gane ta kashe wayar ta, ta zare layin ta, ta baka wayar ka sa naka layin ba. Daɗi na fa da kai malam. Haɗama da son zuciya.
Wai dan Allah tambaye ki Halima. Yarinyar nan yarki ce ko ni ne ubanta?
Isa mun jaye. Yar mu ce.
A'a, ai in sani dai saboda ina yin abu kina min dagiya kina shiga nema ki dinga min shiga hanci da kudindine. A matsayina na uban yarinya ban isa ba da umarni ba sai ki ce ba haka ba? Wa ya fi umarni iko akan ta ne ne?
To, yar mu ce, ni ma idan babu ni ba za ka same ta ba.
A'a, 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 ko babu ke zan iya samu. Ke ce dai in babu ni ba za ki same ta ba. Domin ni ko babu ke zan iya zuwa in samo wata mata in aura. Mu haifo ta kuma.
Haka zalika ni ma, ko babu kai zan auri wani mijin na haiho ta.
A ƙarya kike yi. Allah ya rubuto ni ne ubanta.
Wai abin da yaro ya tsinci haƙori.
Ke zan iya abin nan. Samira.
Na?
In kin shiga ciki, ki cire layi ki kamo wayar zan amfani da ita. Kin ji ko? Na tabbata Alhaji zai kira wayarki tunda na ba shi lambar ki ba zai same ki ba. To na tabbata ƙarshe ni zai nema. Yana nema na ni kuma zan zo in baki waya ku yi magana da shi. Na san insha Allahu gari na wayewa za ki ga sabuwar waya mai kyau ta zo. Kin fahimta? Kin kai da karatu?
Yawwa. Ba malam, tuntuna ma da haka ka faɗa ba za mu zauna muna lugudan leɓe a gaban yarinya ba. Muna maganganu na sa muna zubar da mutunci.
To kuma komai mutum zai sai ya zauna ya miki dalla dalla? Tunda kwakwalwarki ba ta ja tana fahimta idan na yi magana ki bi shikenan sai na tsaya ne miki abu. Ana so a nuna muku yadda za a samun harkar arziki ke kina goggocewa. Ni na ga alamar ma ba za ki zauna ki koya yarinyar nan dabarun zaman duniya da har za ta samu wani abun arziki a jikin alhajin nan a matsayinta na matarsa ba.
Au haka ne? Na ga kenan wannan tarbiyyar da na koya mata da dabarun da na koya mata kai kaman tarbiyyar ta ka koya mata ko?
Ke kaɗai kika tarbiyyar ta?
Kana ina? Kana kasuwa za ka yi tarbiyyar ta?
Kasuwa? Inda ba na nan ba na tsaya akan tarbiyyarta, na biya kuɗin makarantarta, na saka ta a makaranta, na yi abin da ya dace, tana tsoro na a matsayinta na ubanta. Yar da fa rinka cewa yar mace ce fa.
Ai ba iya karatu ne ke ba yaro tarbiyya ba, dole sai uwa ta ɗora shi akan layi. Lokaci malam kanka murfi yake yi. Allah kanka baya ja.
Yanzu kai ka zauna a nan ga dare yayi ba za ka tayi ka tafi gida ba, ka zauna zaman lissafe lissafe. Da waje ma muke man ce gane gane.
Kar ka gayan ba daɗi.
A to na faɗa ma mara mai daɗin
To wa na ajiye wa ya ajiye ni? Ni ba kaka ba, ni ba kaka uwa ba mace ba. Sinkin fakitin haka nake.
To ina gurguwan nan?
Ta rasu.
Au kai kawai shikenan ba za a bai ka kashe mutum da baki.
Kai da kake maganar ya tafi gida kai me ka zauna yi? Ai daren yayi.
Gulma da kini bibi da munafunci.
A'a. Zamana a nan yanzu idan wani abu ya faru a gidan nan aka ce ga rashin lafiya waye yake tuka mota ya je a yi? Kai ka iya mota ne?
Shi fa burinsa a duniya bala'i ya samu alaji. Eh, a aike shi a kai asibiti, a aike shi kuɗin ƙara ruwa, kuɗin kalula, kuɗin sirinji, kuɗin menene, ya ƙara zero
To in ba asara wani ma zai samu kuɗi ne?
Mutumina.
Dole sai an yi asara ke.
Wai cikin gidan nan ba dan wani abu na sa a baki.
Ni shayin ka ma ne zaton ka an gama.
A ganyen ya ƙare.
Ganyen ya ƙare.
Wallahi ganyen ya ƙare.
Ai na ga
A riƙa siyo ganyen da yawa.
An bani me?
An baka kuɗi.
Sulusu lami da aka bani.
To.
Sai ka ce yaƙi.
To a fara sallama mana. Wannan wani bala'i ne.
Haɓa. Ai wulaƙanci ne irin wannan.
A ma tayar mana da hankali.
Kawai kai. Nan za ka wuce zaka kai kawai ka zo kana wani alaji alaji. Taron alfa kake kira ba alaji ba.
Haba bawan Allah.
Waye kai?
Sajir.
Alaji.
Sajir.
Au ka san shi?
Na sai. Lafiya?
Lafiya lau. Alhaji na zo wajen Alhaji.
Ba gurin alaji ka zo ba, gurin taron ai maka ka zo ko taron arfa.
Kar ka rena mutane hankali har za ka zo zagagai zagagai ka wuce. Kai, na fi ka iskanci, ka je ka tambaya a Sani Giwa ko Sanyi Olu ko Freetown ko Wazahead ko gidan coci ko namba 10. Wallahi ina zaune gurin Sani mai Indomi muna karta mandula, sai in naɗa zungureriya in janye ta aka in ja baki na in yi gum. Ka san Allah, wallahi tunda ba gidan ubanka ba ne baka shiga ba. Koma.
Kai kai, ku ƙyale shi, baƙona ne.
Da dan me?
Uban duk da ya ce a barka ka shigo.
A'a.
Allah taimake.
Duk wanda ya ce a ƙyale.
A'a, ai ban san Alhaji yayi magana ba.
Ku ƙyale shi ma.
Allah ya da ma. Mukami sama, mukami Mukami sama, mukami ƙasa, DPO da gwaiwa.
Kai matsalar ka ban kada. Yanzu daga shigo mutum ka fara gaya mai ka yi rayuwar sanya huɗu, ka yi waye a
Da Allah malam, ni gashi ya ce
In ban gaya masa hakan ba, kana ga ka shigo gida wo ko ka ce za ka wuce.
Allah sa je ƙauyen ku i faɗa.
Kai. Kai.
Allah sa je ƙauyen ku i faɗa.
Ni ka san me idame ni?
Ice ga abin da ka zo binni kake yin kai gadi.
Alhaji, dan Allah dan Allah kai min rai. Wallahi Samira rayuwa ta ce, idan ka raba ni da ita san irin halin da zan shiga ba.
Alhaji, wai me yake faruwa ne?
Babu ruwanku, baƙona ne.
To.
Yaro.
Baba.
Wa mai sunan kama?
Eh, sunana Sagiru na Samira. Alhaji, na roƙe ka kai min rai. Kada ka raba ni da yarinyar nan. Alhaji, kai haƙuri.
Duba, taso ka zauna nan.
Na?
Na ce ka zo ka zauna nan.
Ok, to. Bismillah.
Yaro, ruwa kake ma?
Eh, Sagir nake. Sagir na Samira ba.
So nake ka natsu, za mu yi magana na fahimta, amma sai ka natsu.
To Alhaji, na nutsu. Na nutsu, ai a nutsa ma nake yanzu haka.
Munira. Munira. Yawwa. Mece ce sana'arka?
Eh, ni ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa.
Eh.
Kai yaro ne na shago ko shagon naka ne?
Ah, ni nake kula da shagon na mai gidana ne, amma ni nake kula.
Ah, ka ce kai yaron gida ne wani.
Eh, to amma dai ni nake tafiyar da komai a wurin.
Ka ce kana son Samira ko?
Ah, baba, ai sosai ma kuwa. Ai Samira rayuwata ce. Dan idan na rasa Samira, baba, zan iya mutuwa. Ko kuma a shiga tashin hankali a area da nake. Eh. Sai ma kuwa.
Ka san ko nawa ne a nan?
Na? A. Na dai san kuɗi ne amma ban san ko nawa bane ba. Na dai san kuɗi ne amma gaskiya ban san ko nawa bane. Kuɗi ne sosai, kuɗi ne.
To nan miliyan 5 ne.
Eh.
Taka. Miliyan 10 na so ne za a baka. Da kuma mukullin mota.
Na?
Miliyan 10 za a baka. Da kuma mukullin mota.
To. To baba, Samiran fa?
Zaɓi biyu ne.
Eh.
In ma ka ɗauki kuɗin Ta zama taka ka tafi da shi, ko kuma ka zaɓi Samira.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
It's Beat Karama Records.
Ni dai ban tankawa. Mijin yarinya. Ba kuma komai zance ba. Mijin yarinya. Ga dai matar baba. Mijin yarinya. So bayan ruwa babba. Mijin yarinya. Mijin yarinya. Mijin yarinya.
Soyayya kwai tsabar daɗi ba shakka, babu ruwanta da gashin tsufa bisa kanka. Lokacin da ka samu yayi maka daɗi shine naka. Ƙaunar ki ta mai da jini na sabo an bebi na.
Hasken annuri na. Mijin yarinya. Ga mai kyautata rayina. Mijin yarinya.
Masu jira ba zan Mutu ba.
Mijin yarinya.
Ba za a hana ni na more ba.
Mijin yarinya.
Tunda ba wani ne ya neman ba.
Mijin yarinya.
Ba kuma san yaushe na tara ba. Ƙaunar ki tana koma mini sabuwa.
Zancen kai na sawa in narke a cikin soyayya. Yanda ka nuna min ƙauna zan yi masa kaiya. Wanda ya gane so baya